Masu kallon Afirka TV3 a ko'ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Gishirin Ma'aurata, shirin da ke tattauna matsalolin ma'aurata da kuma a nemo hanyoyin magance su. Tabbas matsalolin zamantakewa suna ƙara ƙamari a cikin wannan al'umma tamu. Hakan ya sa muke nemo ƙwararru da suka gajiya suka ga yau domin ba da shawarwari ta yadda za a magance wannan matsala. Idan wannan matsala ta girmama, takan taɓa matsaloli da yawa, rashin kwanciyar hankali, har ma da matsalar tattalin arziki, saboda in hankali bai kwanta ba lalle ba ne a dage wajen nema da sauransu. Wannan yasa muke son mu tattaro matsalar daga tushe kuma mu ba da shawarar magance ta. Yau ma dai kamar kullum muna tare da malaminmu, babanmu, Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello da ke tarayyar Najeriya, haka zalika malami a jami'ar jihar Kaduna da ke Kaduna a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo, idan kuna biye da mu a makon da ya gabata, Dakta ya ba mu addu'a da ya kamata a ce mun dinga yi domin samun sauƙi da kuma morar juna a lokacin zamantakewa. Dakta ya kira addu'a kuma ya maimaita ta. Muka muku alkawarin idan Allah ya kawo mu wannan sati za mu ɗora akan bayani na wannan addu'a da ma tattauna wani abu da ya shafi haƙoƙa na zamantakewa, wanda sanin wannan haƙoƙan suna iya rage matsalar zamantakewa. Dakta, na sake dawowa gare ka. A wancan karan dakta ka yi mana magana addu'o'i da kuma tasirinsu wajen zamantakewa. A cikin addu'o'in hadda mai neman Allah ya hore mata mijin, shi ma kuma ya hore mata shi. To dakta, wasu lokuta akan dan samu makara, ta yi an ɗebi shekaru ana zama auren har ma an fara samun matsaloli, amma wannan karatun bai iske ma'aurata ba. Kwatsam yanzu sai suka tsince shi a akwatin talabijin ɗinsu na Afirka TV3. A nan dakta sai mu ce sun makara, da dai farkon aure ne kamata su yi wannan addu'a, ko kuma akwai mafita?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
To a kullum Malam Umar, ba yadda za a ce mutum ya makara a addinin musulunci, ba a makara.
Na'am.
A musulunta wanda ba musulmi ba, ba zai ce yau shekara ta 60 ba na musulunci, saboda haka in ya fahimci gaskiya ya ce a to shikenan dai bari haƙura ya ƙarasa a halin da yake ciki. A'a, zai musuluntan kuma Allah zai karɓi musuluncin shi. Saboda haka Allah maɗaukin sarki tunda yake ce mana ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusikum Fala taqnatu min rahmatillah.
Ala anfusihim taqnatu min rahmatillah. Na'am.
Ya ku bayina da kuka yi wuce gona da iri, kuka yi ta saɓan Allah, kada ku yanke ƙauna da rahamar Ubangiji.
Na'am. Na'am.
Ba yanke ƙauna. Saboda idan mutum ya tashi a wancan lokaci bai san da wannan abubuwa ba, yanzu sai ya ji, to me zai yi? Sai ya dawo kuma ya kintsu, sai ya ci gaba da wannan addu'o'i.
Na'am.
Idan mutum da ya haifi yara da yawa, baya addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ma'aurata sun zo za su kwanta kwanciya irin ta aure, shi mijin yayi, ita ma matar ta yi. To daga lokacin da suka sani kuma sai su fara, sai a fara.
Ba za a ce an makara Ilimi ne bai
Ba za a ce an makara ba. Idan mutum ya zo yana jin yunwa, hankalin shi ya fita daga jikin shi, ya zo ya kama cin abinci bai sai bismillah ba. A yayin da ya tuna a cikin cin abincin sai ya ce bismillah.
Na'am.
Ya ce bismillah min awwalihi wa akhirihi, in ma ya kusa ƙarshe ne. To kaga ashe idan mutum ya ji wayannan abubuwa sai kuma mace ta kuma tana addu'o'i, tana wa mijinta addu'a, tana wa kanta addu'a.
Na'am.
Akwai addu'o'i da dama wanda mutum yake yi wanda shi bai san ma yana yi ba. Yana yi addu'o'i ne wanda suke ba na mas'ala ba ce, du'a'ul gairin mas'ala ba, du'a'ul ibada ce.
Na'am.
Irin su subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, irin su salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, irin su la ilaha illallah wa la sharika lahu. Duka wannan addu'o'i ne wanda mutum yake yi.
Na'am.
Amma Allah maɗaukin sarki ya san bukatun shi kuma yana biya mishi bukatun daga ciki. To saboda haka wannan mutum ya dogara wannan ya ce bai makara ba, sai kuma ya zo ya koma du'a'un ta mas'ala din, ta wa kanta, ta wa mijinta, har dangin mijinta take ganin cewa akwai matsala tsakaninsu.
Allahu akbar. Na'am. Mm. Mm.
Don yawanci in aka zo matsalolin zaka ga cewa akwai dangin miji, akwai dangin mace, akwai kaza, ko ina fitinan tana iya fitowa.
Ƙwarai, tabbas. Na'am.
To amma Allah ya fi ƙarfin kowa.
Gaskiya ne.
Shi yasa ake subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar.
Na'am.
To in ka ce Allahu akbar, to Allah ya fi kowa.
Mm.
Duk mai ƙarfi Allah ya fi shi, duk mai mulki Allah ya fi shi, duk mai arziki Allah ya fi shi, duk mai fusaha Allah ya fi shi, duk kowane ne.
Na'am.
To saboda haka ina ganin a koma a ci gaba da yin addu'o'in, babu komai insha Allah ta'ala.
Na'am. Na'am malam. Allah ya saka da alheri. Malam, kusan cikin abin da ya shafi zamantakewa, nasi na Qur'ani Allah ta'ala yana ce mana wa ashiruhunna bil ma'ruf. Sannan kuma malam, sau da yawa kukan karantar da cewa dole ne ma'aurata su dawo su sake karatun tanasu wajen sanin haƙoƙin juna. Musamman ma kukan kasa haƙoƙin ku ce akwai haƙoƙin da da ita da shi sun yi tarayya, akwai haƙoƙin da nata ne dole ya sauke mata, akwai haƙoƙin da nashi ne dole ta sauke mishi. Malam, shi wannan sanin haƙoƙa wani tasiri yake bayarwa wajen tsagaita ko taƙaita samun matsaloli da kuma saɓani?
To alhamdulillahi, duk abin da mutum zai yi ya kamata ya nemi iliminsa.
Gaskiya.
Muna nan muna gani idan mutum zai shiga kasuwanci baya zuwa ya fara so kayayyaki fara kasuwanci, sai ya je wajen masu irin wannan kasuwancin ya zauna tare da su ya ɗau lokaci. In noma mutum zai, kowane irin nau'in noma, bai zuwa ya fara da ka, sai ya je ya samu masu irin nau'in wannan noman ya koya da takin da ake saka da adadin takin da ake sakawa.
Na'am. Mm. Mm.
In ba ka bai ka zo taki kana so ka sa ka saka kuma ya kashe maka shukan saboda baka koya ba.
Mm. Shuka, tabbas. Gaskiya ne.
In mutum zai tuka mota ko yaya ne, sai ya je an koya mishi kafin a bashi lasisi na tuka motan nan, sai ya je ya koya, an mishi tambayoyi, ya san alamomin hanya, ya san wurin da zai iya wuce wata motan da wurin da ba zai wuce ba, ya san alamomin inda an ce in ka zo nan ka ga wannan alaman za ka tsaya dole mutane su wuce ko dabbobi su wuce.
Mm. Mm. Ƙwarai. Mm. Na'am. Ƙwarai. Mm. Mm.
Na san kuma inda za ce nan gurin ba a tsayawa, nan gurin ba a daɗewa in an tsaya nan, duk sai mutum ya san wannan.
Mm.
To wannan institution na aure wanda ke makaranta ce babba, don me ita ba za mu zauna mu sani ba?
Mm. Na'am.
Kamar yadda Malam Umar ka faɗa,
Mm.
ya kasance mutum zai zama cewa akwai haƙƙin da suke tarayya tsakanin shi da matarsa.
Mm.
Shi namijin ya sani, ita ma matar ta sani.
Na'am.
Misali a gurguje, kaman da ayar da ka kawo, wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Na'am malam. Mm. Na'am.
To wannan wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su da abin da yake ma'ruf. Ma'ruf shine abin da ya sabawa, abin da yake baya sabawa hankali, abin da kowa yana so a mishi da shauransu.
Na'am.
Saboda haka a wajibi ne ya zama mu'ashara bil ma'ruf, ya san cewa yayi mata mu'amala da kyakkyawan mu'amalan da yake so ita ma ta mishi, ta mishi mu'amala da kyakkyawan mu'amalan da yadda take gani a waɗansu suna yi tana sha'awa, to ita ma ta zo ta mai ta wa mijinta.
Na'am. Ta miji. Mm. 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 Mijinta.
Shi ma yanda yake ganin waɗansu mazaje suna wa matansu, shi ma ya zo ya wa matarsa. Idan sutura ya gani a jikin matar wani ko a jikin wata a waje titi ya burge shi, me zai yi?
Mm.
Ya so irin wannan sana'an, ya zo ya ɗinka, matar ta ɗinka irin wannan, ya sa ya tsaya kalle ta kawai.
Ya soma matar shi.
Ita ce wanda in ya kura mata ido tun daga safa har yamma, Allah ba zai bashi laifi ba, sai dai a bashi lada.
Allahu akbar.
A saɓanin ko in wata ce ya gani ya kalla, to watakila malamai suka ce kallo na farkon an yafe, watakila bai sani ba ne.
Na'am. Mm. Na'am malam.
Amma idan ya gani ya sake kalla ya kura ido fa, to kuma wannan za a tambaye shi.
Mm. Mm. Na'am.
To maimakon hakan ka je ka wata haka. To wa ashiruhunna bil ma'ruf, shikenan ku yi zaune take, ku yi mu'amala yadda kake so ta maka, ita ma kai mata.
Na'am.
Wannan kenan. At-tanasu bainaz zawjayn, nasiha, yadda zaka mata nasiha ta karɓa, haka ita ma in ta maka ka karɓa.
Mm. Na'am. A nan malam mutum ba zai ci ayi arjalu qawwamun 'ala nisa'i.
To rijal qawwam ai ya faɗa da ya fifitan bai faɗa ba, bai faɗa kan abin da ya fifita ba, bai ci akan nasiha ba.
Allah ya fifita mu kawai. Ya faɗa malam. Ya faɗa malam. Gaskiya ne.
Yawwa, ya ce lima faddal ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim.
Na'am, bima faddalallahu ba'dakum wa bima anfaqu min amwalihim. Tabbas.
To saboda haka kenan idan kana bin wannan shine kuma yana daga cikin abin da ya kamata.
Na'am malam. Mm. Mm.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa addinu an nasiha, addinu an nasiha, addinu an nasiha.
Sallallahu alaihi wasallam. Tabbas. Mm. Na'am.
Halu liman?
Suka ce wannan ya Rasulullahi, nasiha ga waye? Sai aka ce me? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lillahi wa li rasulihi, haka ne ko?
Haka ne malam.
Wa li kitabihi wa la immatil muslimina wa ammatihim. Kowa ya shiga, muka shiga, mu shiga ammatil din.
Na'am.
Addini nasiha ne. Matarka ita ce cancanci ka mata nasiha. Da ka fara ganin wasu abubuwa, alamomi wanda za su kawo, so zauna yi mata nasiha.
Na'am.
Kar ka fara da zagi ko da faɗa ko dama haka kike, ai da na sa haka kike da ban auro ki ba, na kaza.
Ba zan aure ƙwarai, maza suna yawan faɗan haka.
To tun daga nan an kawo matsala kenan.
Na'am.
Dama ai baka san yadda take ba, kai ma bata san yadda kake ba.
Sai an zo an zauna ne za a fahimci juna.
Dukkanku yaudarar juna kuka yi, kowa kamar yadda ka faɗa ne a shirin da wuce, kamfe kai dinga yi.
Na'am. Eh, gaskiya ne.
Wanda yake kamfe kuma ɓoye manufarsa yake yi.
Na'am. Tabbas haka ne. Sai dai ya nuna kyakkyawan abin da kowa zai so, ce to shi fa haka yake.
Musamman ba wanda zai zo yana kamfe ya ce to za ku ɗanɗana kuɗa kuɗi na hau mulki, za ku sha wahala.
Babu gaskiya. Na'am.
To haka ba namijin da zai zo yana aure, zai auri mace ya ce kin gan nan mugu ne ni, ba na ne fushi, ba na sauka da wuri, wala ba ta aure shi ba, ba zai samu.
Tantiri. Na'am. Na'am.
Sai dai ya nuna ta ɓata mishi nan ma ya nuna ai ba komai, ba komai, ai dama ai ba komai, tsakanin harshe da haƙori ma ai ana saɓawa.
Ai zaman tare ya gaji haka, ai zo mu zauna. Na'am. Na'am.
Ka ji maganganu masu daɗi. Amma yayin da ya aure ta kuma ya zama ba wannan maganganun.
Na'am malam.
No, dole ne ya zama akwai attanaso, ya zama suna nasiha wa juna.
Na'am. Na'am malam. Na'am. To malam, ina ganin kafin mu wuce gaba ta gaba dai har yanzu za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu duba bayan wannan nasiha wace gaba ce, sannan akwai darasi da za mu iya cirewa ƙarƙashin nasiha shi ma sai mu cire insha Allah.
To yayi kyau.
Yawa masu kallo, kar ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu tafi hutun rabin lokaci. Da zarar mun dawo za mu ɗora bayani akan waɗannan haƙoƙa da mace da namiji suka yi tarayya a kansu, da ma mahimmancin koyon waɗannan haƙoƙa da kuma kiyaye su da tasirinsu wajen inganta zamantakewa aure. Sai mun dawo.